Ta suna neman miliyan 30. Ashe da ita aka haɗa bakin an biya miliyan 30 ɗin a raba da ita. A kamo ta. Shi ko miji yana can ana ta ƙara rage ƙara rage har aka sako miliyan 10. Yana ta ƙoƙarin samo kuɗi ya ceto matarsa, a ce matar ce ɓarauniyar. Gwamnan Katsina na je muna gaisa da shi, yake gaya mun wani gari, mai garin shi ne 'yan fashi suke ba kuɗi su zo su kashe mutane su yi kidnapping a garin. Da aka kama wani daga cikinsu, sai yake cewa ai shi kansa dakacin garin shi ma memba ne na 'yan kidnapping ɗin. Aka je aka taho da shi, da ya ci duka ya amsa kuma ya faɗi kuɗin da aka saka masa 700,000. Kuma aka zo a kashe mutane wajen 17 a garinsa. Yace malam, musifar jama'a da yawa sun shiga harkar nan saboda ta kuɗi ce. Sai ka ga mace informer, kana nan gida matarka ce za ta gaya ɓarayi ka zo da kuɗi. Mai gari ya gaya wa jama'a, talakawa na sun tara kuɗi, ku zo ku kashe su. Kara maka wannan irin musifa ce. Masu sai da harshashi da aka nuna min wata ran a Zamfara, gwamnan Zamfara muka je da shi headquarter da aka kakama mutane, ana zazzakulo su waɗanda aka same su da harshashi suna siyarwa, da masu kawo bindiga, da masu kawo harshashi, da masu ɓoye wa 'yan fashin kuɗi a cikin gari. Mala, abin zai baka tsoro ga wace irin al'umma muke, shi yasa abin yake karewa ashe. Saboda haka wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ƙarshe, idan mutum wallahi bai tuna na lahira ba, bai ji tsoron Allah ba, ya ce sai ya samu kuɗi ta kowace hanya, to ba abin da ba zai ba. Zai yi tsafi, zai yi shirka, zai yi fashi, zai yi ƙwace, zai kidnapping, zai sata, zai algus, zai sane, zai yi zamba, zai ci rashawa. Yanzu har amma kaka kuskura wata shari'a ta haɗa ku da wani, ita kanta shari'a yanzu ta siyarwa ce.